Ce azabar kabari tana tabbata ga kafirai ƙasa. Sannan daga cikin musulmi din ma akwai waɗanda yake Allah Maɗaukakin sarki yakan kaddara musu wannan azabar saboda abubuwan da suka aikata. Waɗansu kuma Allah ya sa su cikin gafara. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sallah ba sai ya nemi tsari daga azabar kabari dan ya koya mana. Kuma ya koya mana ɗin kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, bayan kowace sallar farilla, to banda ta farilla ba har ta nafila, nemi tsari daga azabar kabari. Ba a gajiya, kowace sallah kai waɗannan isti'azat ɗin da ya faɗa: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. To wannan ya ce, malam, wani lokaci idan ana gyaran makabarta akan haƙo wasu ga a gansu yadda aka saka su, babu abin da jikinsu yayi. Mutane sukan ce wasu maganganu akan hakan. Malam, ina neman ƙarin bayani. Allah ya saka da alkhairi, amin. Eh, wannan mun faɗa da cewa annabawa Allah ya haramta ƙasa ta ci jikinsu. Inna Allah harrama alal ardi ajsad al anbiya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi sahihi, Allah ya haramta ma ƙasa ta ci jikin jikunan annabawa. To haka dalika salihan bayi ma daga cikin bayin Allah na gari akwai wanda Allah yake tsare jikinsu, ƙasa ba ta ci. Kamar yadda muna ambata muku kissar Jabir ibn Abdullah, ya haƙo kabarin mahaifinsa bayan shekara 40 ya same shi yana nan yadda yake. Ya haƙo shi daga farko bayan watanni da binne shi, bayan watanni da binne shi, sannan ya sake haƙa shi, ya sake lokacin da magudanar ruwa ta biyo ta daidai kusa da kabarin, dan kada ya samu kabarin, ya buɗe shi ya ɗauke shi daga. Saboda haka irin waɗannan idan an samu wannan abu karama ce daga cikin jinsin karama. Ƙa'ida dama wato duk abin da ya kasance mu'jiza ga annabawa, to jinsansa kuma yana zamantowa karama ga salihan bayi mabiya annabawa. To rashin ƙasa kada ta ci jikin annabawa, wannan mu'jiza ce ta annabawa. To haka mabiyansu Allah su ma sai ya musu karama, a ma'ana ya musu daraja. Darajar nan shine ake samu daga cikinsu wanda ƙasa ba ta cin jikinsu, ƙasa ba ta cin jikinsu. To kuma wannan a farala ce da Allah yake ba mu wanda ya so daga cikin bayansa. Amma akwai waɗanda suke ɗin suna cikin mutanen kirki, salihai ne, amma kuma ƙasa tana cin jikinsu. Waɗansu kuma daga ciki Allah ya tsare jikin nasu. Saboda haka dan ƙasa ta ci jikin mutum bayan salihi ne, wannan bai nuna kan cewar shi ba salihi ba ne ko wannan azaba ce, a'a. Amma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ƙasa bata ci jikinsa ba, wannan alama ce akan cewar wannan ya samu wato a bushra. Dama a su ita bishara, su waliyan Allah a karamarsu daga cikin karamarsu shine bishara. Lahum bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, suna da bishara a rayuwar duniya da kuma lahira. To bisharar su a lahira daga ciki shine abin da yake za a gani na yadda Allah ya karrama su tun a rayuwar barzak, rayuwar cikin kabari, na Allah ya tsare jikin su, ƙasa ba ta ci. Allah ya karrama mu. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina roƙon Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi da dukkan ƴan uwa musulmi baki ɗaya, amin. Yace dan Allah ina tambaya, mijina ne ya ƙara aure. To tun da ya ƙara aure baya wuni a gidan amarya duk ranar hutun ƙarshen mako, ko da a gidanta yake, sai dai ya zo gidan uwar gida ya wuni, ya wuna a nan. Ita kuma ta yi ta yi masa nasiha amma ya ƙi ji. Sai ma ya ce mata wai ya ji wani malami ya ce masa wuni nashi ne, zai iya yi a inda yake so, kwana ne na mata. Shi ne nake tambaya, shin haka ne ko kuma akwai kuskure? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya wannan abin da aka faɗa shi ne daidai. Mace tana da haƙƙin almabiti, kwana dare, wannan haƙƙin ta ne. Bal waɗansu malamai sun tsananta akan cewa a cikin dare ko leƙawa wajen kishiyar ba za ta yi ba in ba daren ta ba. Amma kamar yadda ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagawa ɗakunan matansa da dare, a wani hadisin ma yana haɗuwa, suna haɗuwa da matansa a ɗakin wadda take ita ce zai kwana, su ci abinci tare, sannan in sun ci kowa ta koma ɗakin. Ko kuma yana shiga ɗakin kowa ai ya tike a inda zai kwana sai ya tsaya a nan. Saboda haka rabo na kwana da daddare ne ba na wuni ba. To amma Tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, irin abin da suke da shi na kyautatawa, to su ma suna da haƙƙi. Abin da aka ɗora musu na kyautatawa ga miji, to su ma suna da haƙƙi miji ya kyautata musu. To kamar yadda yake zai so matarsa, zai so amarya ta kyautata mata, to shi ta kyautata masa, ita ma ya kyautata mata, ita ma wata ran ya je ya yi na aurenta. Amma in bai yi ba, wannan kai ya zama to dalilin da za a tada zuciyar wuya. Haƙƙinta ita ce shine a dare, amma ta bi ta hanyoyi da ta sani ta irin kissa ta mata, shi ma ta ɗan janyo hankalinsa ya zamanto ya zo ya yi da tare da ita. Ɗan wani abu wanda ta san yana so ta shirya masa, ta ce to amma da rana aka yi, ko kuma sai ya zo ya ce an yi, ya ce to kai ne baka zo ba, na shirya maka wannan amma baka zo ba. Ta san dai irin kissar da za ta yi, amma ta aka da hankali. Sannan wannan ya ce yana neman addu'a a kan a taimaka masa da addu'a, duk lokacin da na samu ciki ciwon jijjiga yana damuna, a roƙa min Allah ya kawo min sauƙi, yanzu haka abin yana neman ya taso. Allah ya yi miki, Allah ya inganta miki lafiya, Allah ya raba ki da wannan larura, Allah ya raba mu da dukkan larurori, ya ba mu lafiya, ya inganta mana lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka ji kan magabatan mu, Allah ka sa aljanna mu koma su. Akwai daga cikin ƴan uwan mu, akwai Alhaji Kabiru Barkun, an yi masa aiki a Misra. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya inganta masa lafiya, Allah ya tayar da kafaɗunsa, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya ba shi cikin ingantacciyar lafiya, kuma abin da ya same shi Allah ya sa ya zama to kafara a gare shi. Akwai ɗan uwa wanda yake cikin ma'aikatanmu na nan Alfurqan, Malam Abu Samad Ismail, da yake fama da larura, muna roƙonka Allah ka yaye masa wannan larura da yake fama da ita. Allah kai ne ka san abin da yake damunsa, Allah ka yaye masa, ka ba shi ingantacciyar lafiya, ka yaye masa wannan kunci da wannan damuwa da yake ciki. Ɗan uwanmu da Musa Gali Musa ba shi da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Yana daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka sa ya zamanto kafara a gare shi. Akwai wani bawan Allah mai neman addu'a akan al'amuransa wanda har yanzu muna roƙon Allah, Allah ka tabbatar masa da haƙƙi da wannan al'amari da yake a wannan al'amari nasa. Allah ka yassare masa samun biyan buƙata, kuma ka sanya masa albarka a cikin abin da yake nema. Yan uwanmu waɗanda suke da jarabawa a gaban su, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Yan uwanmu kuma waɗanda suka nemi mu musu addu'a akan jarabawar su ta yayewa na aikin likitanci da suka samu nasara, muna roƙonka Allah ka ba su albarka a cikin wannan nasara da suka samu. Allah ka ba su alkai musu albarka a cikin wannan nasara da suka samu. Muna roƙonka ya Allah, akwai matafiyanmu, muna roƙonka Allah ka kasance tare da su, Allah ka kasance tare da su, Allah ka yassare musu tafiyarsu, ka yassare musu iqamarsu, ka zamanto tare da su a cikin zaman su, ka yassare musu zuwan su lafiya da dawowar su lafiya. Akwai mai neman addu'a akan abubuwan da zai sa a gaba, Allah ka bashi biyan buƙata. Akwai wani ma'aikacin wannan majalisi ya tafi wata ƙasa aiki, zai fara zuwa aikin sai ya ji wata ƙara a kansa, yanzu ba yadda yake, yana neman Allah maɗaukakin sarki ya yaye masa. Allah ka bashi lafiya, Allah ka yaye masa, ka yassare masa al'amarinsa. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyar mu muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu tsananin da suke ciki. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, musamman wannan arewacin wannan ƙasa da sha'anin ta'addanci ya addabe mu. Allah ka yi mana maganin wannan ta'addanci. Allah ka tsare garuruwanmu da ƙauyukanmu da hanyoyinmu da gonakinmu da biranenmu da karkararmu. Allah ka ba mu aminci daga gare ka. Allah ka shiryar da shugabannin wannan ƙasa tamu. Allah ka shiryar da shugabannin siyasa ya zuwa ga abin da zai inganta rayuwar al'umma. Allah ka yi riko da hannunsu ya zuwa ga abin da zai kyautata rayuwar al'umma. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga sauke amanar da ka ɗora musu. Allah ka inganta shugabancinmu a wannan ƙasa a dukkan matakan da muke da su. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.